Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji yadda ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta ISIS suka bayyana kan cewa sun kai wani mummunar farmaki zuwa ƙasar ta Burkina Faso, da dai suka ɗauki alhakin kashe sojojin ƙasar ta Burkina Faso akalla sama da sojojin mutum 25, tare kuma da ƙona motocin sojojin guda biyar da kuma ƙwace wasu tarin makamai. Kamar yadda wasu gidajen jaridu suka wallafa da kuma irin yadda 'yan ta'addan suka sako bidiyon a ranar 14 ga watan Janairun shekara ta 2022 a shafin Telegram. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda kamfanin China da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka da haɗa kawuna domin ganin an ciyar da al'ummar ƙasar ta Nijar gurin fitar da ɗanyen man fetur ba tare da ana samun wani tseko ba. Isa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari mu fara dai da mummunar aika-aikan da 'yan tada kayan bayan nan masu kirarin jihadi a yankin na Burkina Faso suka aiwatar. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kashe sojoji 25 a Burkina Faso. A ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 2025 ne dai ƙungiyar Islamic State of West Africa mai kirarin jihadi ta ce ta kashe sojoji 25 a arewacin ƙasar ta Burkina Faso. Mayakan sun kashe sojojin ne a wani harin kunar bakin wake da suka kai kan sojoji, kamar yadda suka bayyana a tashar su ta Sahel Province ta Telegram a ranar 14 ga Janairu na wannan shekara da muke ciki ta 2025. Ta ce a ranar 1 ga watan Janairu ne mayakanta suka yi wa sojojin ƙasar harin kunar bakin wake, suka kashe guda 25, sannan sauran suka tsere, sannan suka kona motocin sojoji guda biyar, sannan suka ƙwace tarin makamai, kamar da yadda 'yan tada kayan bayan suka bayyana gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa a shafinsu na intanet. Euro 24 TV kuma muke karanto muku. Mayakan ISIS din dai sun addaba mayakan ISIS dai sun jima suna addabar yankin ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso da Nijar. Sai dai za a iya cewa an samu raguwar harkokin 'yan ƙungiyar a 'yan watannin da ake ciki, inda suka ɗauki alhakin har-hare guda biyar na ne kawai a tsakanin watan Oktoba zuwa Disamba, inda aka kwatanta da hararen da suka yi a tsakanin watan Janairu da Maris na bara, inda suka kai har-hare akalla sama da 27. Sai dai kuma har yanzu dai ba mu je daga bakin gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ba akan wannan ikirari da sojojin ISIS din suka bayyana kan cewa sun aiwatar da wannan mummunar aika-aikan ne dai akan sojojin ƙasar ta Burkina Faso, duk da 'yan tada kayan bayan sun sako bidiyo a Telegram kuma sun bayyana irin aika-aikan da suka aiwatar na kai sojojin 25 da kuma kona motoci guda biyar. Sai dai gwamnatin Burkina Faso har yanzu dai ba mu ji ta bakin ta ba akan wannan mummunar aika-aikan da 'yan tada kayan bayan ta ISIS suka bayyana akan sun yi. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Nijar, inda Nijar da China suka ɗauki matakan kare bututun man fetur a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar ministan tsaron ƙasar Nijar ta rattaba hannu da WAPCO Nijar, ɗaya daga cikin reshen kamfanin man ƙasar China, domin ba da tsaro da kariya na kan aikin man ƙasar, da cewa yarjejeniyar tsakanin ƙasashen biyu za ta amfane su wajen samun fetur ɗanye da jigilar su. Jamhuriyar Nijar da kamfanin WAPCO Niger West African Oil Pipeline Company sun rantaba hannu domin samar da tsaro ga aikin haƙowa, sarrafawa da ma jigilar man fetur a ƙasar ta Nijar. Bututun man tsawonsa ya kai sama da kilomita 2,000 daga Nijar har zuwa ƙasar ta Benin. Wannan yarjejeniyar tana la'akari da hare-haren da ake kaiwa bututun man ƙasar, inda kuwa ƙarshen makon jiya waɗansu 'yan ta'adda suka kai hari a yankin Yaya Muntseka, sannan suka arce zuwa Najeriya. Sannan a farkon watan Disamban shekara da ta gabata, jami'an tsaro uku na ƙasar Benin daga cikin masu kula da bututun man sun hallaka a hannun 'yan ta'adda a wajen Maleville, inda 'yan ta'addan suka kashe jami'an ƙasar ta Benin masu gadin bututun mai har mutum uku. Ƙasar China za ta taimaka da jirage mara matuƙa da kumbo da ma tauraron ɗan adam na hango makiya daga nesa domin kare wannan bututu na Nijar. Wannan yarjejeniyar dai tsakanin China da Nijar za ta kawo ƙarshen hararen da ake kaiwa kayayyakin ayyukan fetur a Nijar tare da kare muradun ƙasashen biyu.
Da dubbannin al'umma ne dai, musamman ma dai al'ummar ƙasar ta Nijar, suka nuna jin daɗin su irin yadda ƙasar China ke ci gaba da ƙara ƙulla mu'amala da kuma irin yadda ƙasar China ke ci gaba da ɓullo sabbin hanyoyi da za a kare al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma dukiyoyin ƙasar. Haka zalika da in mu koma can ƙasar ta Najeriya dai, inda 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram nan ma dai suka kashe sojojin ƙasar mutum shida. Duk da dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa kafin a kashe mata shida, sai da dai suka kashe 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram akalla sama da 'yan tada ƙayan baya mutum 34 sojojin Najeriya suka samu nasarar kashewa a yankin na Borno. Sai dai kuma sun ƙona coci da gidaje. Mayaƙan Boko Haram sun kai wani hari a garin Shigarkir da ke ƙaramar hukumar Chibok ta jihar Borno, inda suka ƙona wani coci da gidajen mutane. Sun kai wannan harin ne kimanin awa 24 bayan sun kai wani hari a ƙauyen Bazir da suka kashe mutum biyu tare da ƙona wani cocin daban. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno ASP Nahum Daso ne ya tabbatar da harin Bazir a tattaunawarsa da gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda gidan 24 TV suke karantowa. Amma ya ce bai da masaniya kan harin na Shigarkir. Wani wanda aka ƙona masa gida mai suna Malam Daniel Shigarkir ya ƙara da cewa kafin su kawo hari sun kai irin wannan hari a ƙauyen da ke kusa da mu. Yanzu haka 'yan garin sun watse suna neman mafaka a wasu wurare. Sai dai kuma al'ummar ƙaramin hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna suna ƙara kira ne akan cewa kamata ya sauran jihohi masu yi sulhu da 'yan bindiga. Al'ummar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta faɗaɗa shirin sassanci da 'yan bindiga da aka yi a yankin zuwa sauran jihohi da ke fama da matsalolin rashin tsaro. Wannan kiran na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ci gaban yankin masarautun Birnin Gwari, wato Birnin Gwari Emirate Progressive Union Bebu, wadda shugabanta Isa Muhammad ta sanya wa hannu. Sanarwar ta ce al'ummar yankin suna godiya da zaman lafiya da suka fara samu a sanadiyar sasancin, amma muna kira da a faɗaɗa shirin zuwa sauran jihohi da suke fama da matsalar 'yan bindiga irin su Naija da Zamfara, Katsina da Sokoto, domin hakan ne zai wanzar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Sanarwar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta jiya da su samar da ababen more rayuwa a yankin na Birnin Gwari. Akwai buƙatar a gyara titin Birnin Gwari zuwa Kaduna da na zuwa Funtuwa da zuwa Neja da zuwa Tegina, wanda ya sada yankin da kudancin Najeriya. Bai fita kuma ya kira kamfanonin sadarwa irin su MTN da Airtel da su dawo da hanyoyin sadarwarsu da suka katse a baya-bayan nan a yankin. Sannan ƙungiyar ta yi kira a kafa jami'ar nazarin ayyukan noma saboda yadda ake noma a yankin. Yankin Birnin Gwari ya daɗe yana fama da matsalar tsaro, amma cikin 'yan kwanakin nan an fara samun zaman lafiya, inda harkokin kasuwanci da noma suka fara komawa yadda ya kamata bayan wani shirin sasanci da 'yan bindiga da gwamnatin ta jagoranta, wanda dubbannin al'umma wannan yankin da sun fara nuna jin daɗinsu da kuma farin ciki.